المنان. الحمد لله اللطيف المنان المحيط علما بما كان وما يكون، يعز ويذل ويغني ويفقر، كل يوم هو في شأن. أحمده على صفاته كاملة الحسان، وأشكره على نعمه الجزال، وبالشكر يزيد العطاء، ونشكره سبحانه أن هدانا للتقوى، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، رسول رب العالمين، الهادي إلى صراط المستقيم محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa ta Jambulu, a wannan masallaci na Mu'azu bin Jabal, don mu tattauna akan ɗaya daga cikin mas'aloli da suke ci mana tuwo a ƙwarya a wannan zamani, shine tarbiyyar matasa a musulunci. Kamar yadda ɗan uwa i gabatar kuma, za mu tattauna ne akan asalin tarbiyyar, tun gini tun zane, tarbiyyar matasa a musulunci. Idan mai duba ya kalli matasanmu a halin yanzu, zai gane cewa lallai ana cikin ƙishirwa ta tarbiyyar matasa. An sakawa kafafe na sada zumunta matasa, su suke musu tarbiyya, saboda globalization, curewa da mulmulewar duniya guri ɗaya. Yaro yana unguwarsu a garin Kano zai yi alaƙa da abota da wanda yake rayuwa a China, ya alaƙa da abota da wanda yake rayuwa a America, sai yake gayyato wasu ɗabi'u wanda rashin tarbiyya ne a cikin al'ummar da yake rayuwa da kuma irin addinin da yake yi. Wannan ne ya sa sai ka ga yaro matashi ya aikata wani aiki da duk manyan da suke kewaye da shi, iya zurfin tunaninsu sai su kasa gane wai a ina ya koyo wannan zinace-zinace, shaye-shaye, sace-sace, kisan kai, saboda irin waɗannan abubuwa. Ga fina-finai da suka kutso cikinmu da suke lalata tarbiyya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da za su nuna mana lallai ya kamata al'umma ta faɗaku, ta lura da matasan da suke tasowa a cikinta, ta kiyaye amanar da Allah ibata a kan harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ya haɗa wannan tattaunawar a taƙaice. Zan buɗe tattaunawar tawa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira, ya ce ya ayyuhallazina amanu. Kun ga kalmar yayi amfani da kalmar imani, allazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka yi imani da Allah shine ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kuma Muhammadu bin Abdullahi farin jakada shi ya kamata a yi ɗa'a a yi koyi da shi, su ne wanda suka yi imani. Ya ku waɗanda kuke shirin Allah ya tashe ku ranar sakamako, ya sakanka muku dangane da ayyukan da kuka yi, idan alkhairi alkhairi, in saɓaninsa saɓaninsa. Ya ku waɗanda kuka yadda a lahira fariƙun fil janna wa fariƙun fis sa'ir. Shine kiran da Allah yake yi, zai ba da saƙo, ice ku anfusakum, ku kiyaye, ku tseratar da kanku, wa ahlikum nara, da kuma iyalanku ku tseratar da su daga wuta. Imamu Mujahid ya ce abin da Allah yake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara, yana nufin ittaqullaha.
Wa ausu ahlikum ko wa usu ahlikum bi taqwallah, ku ji tsoron Allah kuma ku ɗora ahalinku, ‘'ya'yanku da matayenku a kan tafarki na tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Malamai suka ce riƙan shinge tsakaninka da azabar Ubangiji ta hanyar yi masa ɗa'a a cikin umarni da hani. In ya ce ka yi, ka yi, in ya ce bari, sai ka bari. Wannan sai ya zame ma katanga ce da za ta kiyaye ka daga faɗawa cikin azabar Ubangiji. Imam Mujahid ice da aka ce ku anfusakum wa ahlikum nara, to wannan ake nema a wajenku. Ku riƙe hannun ‘'ya'yanku, ku ɗora hannun matasa akan abin da Allah yake so su aikata, kuma ku kawar da su daga abin da Allah baya so don wato ainihin su kiyaye shi. Imamu Qatada yake cewa a wannan aya ɗin ya amuruhum bi ta'atillahi, Allah yana yi wa wato ainihin wanda suka yi imani umarni da su yi masa ta'a, wa yanhahum an ma'siyatillah, kuma yana musu umarni, yana musu hani daga saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, wa ay yaquma alaihim bi amrillah wa ya'muruhum bihi wa yusa'iduhum alaihi. Sannan ya umarci iyalansa akan yi wa Allah ɗa'a, ya hana su saɓawa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Wannan duk magana ce ta Imamu Qatada, yake cewa idan ya ga iyalansa, ‘'ya'yansa da suke tasowa za su fanɗare su saɓa wa Allah, to lallai ya kama hannunsu ya hana su saɓa wa Allah. Shine abin da ake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara. Haka Imamu Dhahak da Muqatil su ma suka ce abin da ake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara, ay haqqun alal muslim ay yu'allima ahlahu. Haƙƙi ne akan musulmi ya ilmantar da iyalinsa. Menene ilmantarwa ne? Ya sanar da su me Allah yake so su aikata, ya sanar da su me Allah baya so don su kiyaye shi. To in muka kalli wannan gabar kuma, yana daga cikin gaɓoɓin da muka fi rauni a cikinsu. Babu abin da a rayuwar da yanzu muke yi ba mu damu da shi ba irin karantar da 'ya'yanmu addini. Babu abin da yanzu ba mu damu da shi ba irin karantar da 'ya'yanmu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankali zai tashi, jijiyoyin wuya su miƙe lokacin da yaro ba a kai shi yana karatun boko ba, lokacin da ya faɗi WAEC ko ya faɗi NECO, lokacin da bai iya cin JAMB ba, amma hankali baya tashi in an gan shi shekara 18 bai iya alwala ba, in an gan shi shekara 18 ba shi da aƙida mai kyau ta sanin waye Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka taɓa zuwa a neman auren wata yarinya a ce a'a ka bari sai ta gama islamiyya ba, amma ya zama ruwan dare sai ta gama karatun boko. Wannan kam tozartar da haƙƙin 'ya'yan ne, tozartar da amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ne. To Imamu Dhahak ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, yana nufin wajibi ne akan musulmi ya karantar da iyalinsa abin da Allah yake so da kuma wanda baya so, da duk wanda yake kusa da shi, da bayin da suke ƙarƙashinsa, da duk ma wanda yake ƙarƙashinsa, ya koyar da shi ma faradallahu alaihim, ya koyar da su abin da Allah ya farlanta musu, wa ma nahahumullah, da kuma abin da Allah ya hane su, dan su zama masu tarbiyya. A dunkule 'yan uwa, wannan fa shine tarbiyya ɗin. Ka sanar da wanda yake ƙarƙashin kulawarka me Allah yake so don ya aikata, me Allah baya so don ya kiyaye. Wannan shine tarbiyya. Duk irin abin da ka bashi da kake ganin tarbiyya ne, ka sa shi ya zama ƙwararren injiniya, wani fitaccen likita, wani lauya ne da ya tsaya a gaban alƙalai, gabansu yake faɗuwa, kai kaza, kai kaza. Matuƙar wannan mutumin bai san me Allah yake so ya aikata ba, bai san me baya so ya bar shi ba, to ba shi da tarbiyya. Saboda haka a dunkule, sanar da rainan yaro akan me Allah yake so, menene baya so dan ya kiyaye, wannan shine tarbiyya. Imam Al-Baghawi Rahimahullah a cikin littafinsa, a cikin tafsirinsa, yake cewa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum, ya ku waɗanda kuka yi imani ku kiyaye kanku daga wuta. Ice Imamu Ata da Imamu Ibn Abbas suna cewa ai bilintihai amma nahakumullahu ta'ala anhu wal amalu bi ta'atihi, ta hanyar kamewa daga aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ku da kuma wato ainihin yin ɗa'a ga Allah a cikin abin da ya yi umarni a aikata. Zance ne dunkulalle, ku anfusakum wa ahlikum nara, amma idan an tashi aiki da shi, aiki ne ja. Don wannan ayar tana tirsasa ka, ta tura ka ga lallai dole kai karatun addini, ka san me Allah yake so kuma menene baya so. Imam al-Baghawi ya ce wa ahlikum kuma ya'ani muruhum bil khairi, ice abin da ake nufi ka umarce su da alkhairi, duk abin da alkhairi ne ya zama kana umartar su. Shi yasa kuka ga ai wato ainihin a Luqman ya ajiye ɗansa ike yi masa nasiha, ya bunayya kaza, ya bunayya kaza. Shi yasa muka ga wato ainihin Annabi Yaqub shi ma ya tara ƴaƴansa ya ce wai wani addini za ku yi ne bayana? Suka ce musulunci za mu. Yaushe ne ka taɓa ajiye ƴaƴanka kake tambayar su wai bayana wani addini za ku yi, wai bayana wace aƙida za ku yi, sunna ko bid'a, me za ku yi? Shi yasa muna zaune ta cikin kafafen sada zumunta da littattafai na boko da kaza ana mai da 'ya'yanmu mulhidai. Sai ka ga yaro ɗan malami ne amma ya zama atheist, ya ce ba Allah, bai yadda akwai Allah ba. Dan me? Dan ba a umarce shi da alkhairi ba. Menene mafi alkhairin alkhairai? Shine tauhidi. A karantar da shi tauhidi, ya san Allah subhanahu wata'ala ta yadda babu wani da ya isa ya zo ya yi masa wato ainihin wasa da aƙidarsa. Imam al-Baghawi ya ce wa nahawhum ani sharri, ka hana su kuma aikata duk abin da yake sharri ne. Wannan fa ka hana su duk abin da yake sharri ne, ba abin da yake sharri a mahangarka ba, abin da yake sharri a mahangar shari'a. Abin da shari'a ba ta yadda da shi ba, lallai ka hana su, kar ka bar su su yi. Wa allimuhum wa addibuhum taquhum bidhalika nara, ka karantar da su, kai musu ladabi, da wannan ne zaka kiyaye su daga wuta. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun malamai a ƙarƙashin wannan aya ɗin, wadda ta cure ta dunƙule nauyi da Allah ya ɗora wa iyaye da kuma na haƙƙin ‘'ya'yayensu a kansu. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi wanda ta hanyar Nafi daga Abdullahi ɗan Umar, wani wajen ta hanyar ɗansa Salim daga Abdullahi ɗan Umar, cikin Bukhari da Muslim da waninsu. Abdullahi ɗan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala, ku saurara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Baki ɗayanku masu kiwo ne, kuma kowa a cikinku Allah zai tare shi ranar alƙiyama, ranar da za a tsaya a gabansa ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Wannan ayar da muka karanta, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, da fassara da bayanai da malamai suka yi, kayi aiki da ita wajen karantar da 'ya'yanka addinin Allah, kayi aiki da ita wajen ɗora su akan tarbiyya ta gari, kayi aiki da ita wajen ɗora su akan alkhairi da tankaɗe su daga kan sharri, ko baka yi aiki da shi ba, Allah zai tambaye ka. Baki ɗayanmu masu kiwo ne kuma ababen tuhuma ne akan kiwon da Allah ya ba mu ranar alkiyama. Annabi ya dunkule zance, sai kuma yake fasa baki, yace fal imamul ladhi ala nasi ra'in, ice shugaba da yake shugabantar mutane mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne dangane da al'ummar da aka bashi kiwo.
Wannan kuma kaga yana tirsasa mana kenan, wa za mu zaɓa a matsayin shugaba? Wannan mutumin an ba shi kiwon al'umma ne baki ɗaya musu tarbiyya. Mun ce tarbiyya kuma shine ɗora wanda kake kula da shi akan me Allah yake so, me baya so. Wannan yana tirsasa mana kenan dole sai malami mai ilimin addini shine za a tura gaba yayi shugabanci. Amma ka ɗauki ƙuri'arka ka je ka dangwala wa jahili, ka ɗauki ƙuri'arka ka dangwala wa wanda dama a titin neman mulkin nasa ma sai da ya shirka, dama ya fice daga musulunci, ka ɗauki ƙuri'arka ka dangwala wa mutumin da ka san fasiki ne, kaman ka ɗauki al'umma, amanar al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka danƙa ta a hannun wannan mutumi. Idan ya tozarta ta, lallai wa kullukum ra'in, ya sunansa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wannan shugaban Allah zai tambaye shi dangane da abin da wato ainihin aka ba shi kiwo. Annabi ya ce wa rajulu ra'in, ice kaga mutum namiji magidanci mai kiwo ne ala ahli baitihi, akan iyalan gidansa. Duk wanda yake gidanka abin kiwo ne Allah ya baka, kai kiwonsa, kai tarbiyyarsa akan addinin Allah. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya bashi kiwo na iyalansa, matansa, ‘ya'yansa, wani lokacin hajjikokinsa, duk wanda yake gidansa Allah zai tambaye shi dangane da wannan. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala ahli baiti zawjiha, mace ma mai kiwo ce dangane da iyalan mijinta. ‘Ya'yanki da mijinki yake fita kasuwa ya fita nemo muku tuwo ya ban miki, amana ce tasa, amana ce ta Allah a hannunki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ice Allah zai tambaye ki akan abin da ya baki kiwo. Dan da yawa yawan mazaje suna yin tufka ne, matansu suna warware musu. Ya ce wance bata isa ta tsaya da wani ba da ban san shi ba, na hana, amma uwarta ce idan baya nan za ta ba ta dama. Karwa ban yadda wani ya riƙe waya a gidan nan ba, amma da uwarta za a haɗa munafunci ta riƙe waya ta dinga chatting. Ban yadda a je kaza ba, ban yadda a yi kaza ba. In ya wanke ƙafa ya tafi nemo musu tuwo, to su kuma za su haɗa kai da uwarsu a yi ba daidai ba, ko kuma su yi ba daidan ba, uwar ta ƙi tsawatan musu kuma ta ƙi hana su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala ahli baiti zawjiha, ala ahli baiti zawjiha wa waladihi, da ‘ya'yansa, wa hiya mas'ulatun anhum, kuma za a tambaye ta dangane da su. Wa abdur rajul ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Haka bawanka da ike kula da dukiyarka, yanzu tunda babu bayi sai mu ce yaranka a kasuwa da yake kula da dukiyarka, kiwo ne aka bashi, kuma Allah zai tambaye shi. Annabi ya buɗe zancensa da ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya ƙara rufe zancensa da ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yana jaddada zancen. Wannan a dunkule wannan hadisin yana nuna mana kowa a cikinmu a dunkule abin kiwo ne, mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya ba shi kiwo. Sai Annabi kuma ya ware waɗansu mutane mafiya girman muhimmanci a cikin yi wa matasan al'umma tarbiyya, ya ambace su da ambato, su ne shugaba, mahaifi, mahaifiya, iyaye kenan. Wa'annan ƙololuwa kenan. Duk inda kaga tarbiyya ta lalace, to ka tuhumi wa'annan iyaye maza, iyaye mata da shugabannin al'umma. Duk inda tarbiyya ta lalace a nan wajen ne.
Bari na yi mana wani misali. Ai mun faɗa a farko-farkon tattaunawarmu cewa daga cikin ababen da suka lalata mana tarbiyya akwai kafafen sada zumunta. Kafafen sada zumunta. Kafin shekaru baya, kafin zuwan kafafen sada zumunta, babu yanda za a yi yaro ɗan ƙasa da shekara 20, kai har ɗan 20 da wani abu, ya iya kallon fim ɗin batsa. Bai san a inda zai samu ba. Kuma yana tsoro ma in ya san a ina ake samowa ya je, me zai ce? Ya je ya ce a bani fim ɗin batsa zan kalla? To yanzu kuwa data zai siya ta ₦100 a cikin Android ɗin da babansa ya sai masa, ko ya tara kuɗi ya siya, kawai sai ya mammatso shafin batsa sai ya gani. Wani ma ba shi ne ya siyi datan ya sa kai tsaye don ya je ya ga shafin batsan ba, a'a, ya dai sa data yana abubuwansa ɓul, kawai sai a yi mata tallan shafin batsa. To matashi sai ya taɓa, bari mu gani meye a ciki, sai ya je ya koyi kallon fina-finan batsa. To waye zai yi maganin wannan? Shine shugabannin al'umma. Shi isa a wasu ƙasashe sai ka ji an ce ai tasha kaza ta batsa an toshe ta, ka buɗe ta da wayarka a ƙasar baka isa ba wallahi. Kaga lallai shugabanni kenan suna taka rawa mai girma wajen tarbiyyar matasa. Haka kuma iyaye, kamar yadda bayani ya gabata. Idan muka ce tarbiyya ta lalace, to lallai dole a koma a tuhumi waɗannan ɓangarori ɗin. Iyaye, wato ainihin shugabanni, malaman al'umma da kuma abokai. Shi isa sociologist, masu karanta zamantakewa, suka ce socialization, wanda shine tarbiyya ɗin, agent ɗinsa wanda su suke yin tarbiyya ɗin, suka ce guda biyar ne da ɗoriyar wasu mafiya muhimmanci guda biyar. Suka ambaci family a ciki, bi ma'ana uwa da uba kenan, su da su da yayye da ƙanne da sauran 'yan family. Suka ambata a ciki, suka ce religion, addini, malaman al'umma kenan. A ciki suka ambaci peer group, abokai da mutum yake rayuwa da su. A ciki suka ambaci media, kafafen da suke yaɗa abin nan. A ciki suka ambaci schools, makarantu. To idan ka kalla duk waɗannan abubuwan namu suna da matsala. Idan makarantu kake magana, ka je ka ga ɓarnar da ake a makarantun. A makarantunmu ne malami yake neman ɗaliba don ya rubuta mata taci. A makarantunmu ne malami yake sa ɗalibi ya ba shi kuɗi sannan ya shi ya ci. A makarantunmu ne aka ƙyale cakuɗuwa maza da mata. A makarantunmu ne aka ƙyale alaƙa kowace iri tsakanin maza da mata. A makarantunmu ne wasu malamai suke tsayawa a gaban ɗalibai su koya musu kafirci, su koya musu mulhidanci, babu Allah. Makarantunmu nan na kurkusa da suka yi fice, in kana tattauna da ɗaliban makarantar za a ce a department kaza akwai malam wani, a department a kaza akwai malam wani, yana koya mutane babu Allah. Kuma makarantar nan tana cikin gurare da ake yi wa yara tarbiyya, to ana ɗora su akan wannan tarbiyyar wanda ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah. A kafafen sada zumunta kuwa, talabijin, ya sunansu, television stations da muke da su, ka duba maganar abuta da sauransu. To gaba ɗaya wa'annan kuma in suka samu matsala, ‘yan uwa, kun san su waye suke gyara su? Shine family, iyaye. Za ka tarar in dai iyayen sun tsayu akan tarbiyyar ‘ya'yansu, sun ɗora su akan abin da ya kamata, kuma suna ci gaba da bibiyarsu wajen ɗora su akan alkhairi da kawar da su daga kan sharri, za ka tarar in suka zo wucewa suka ratsa ta irin wannan guraren ba sa iya musu tasiri. Tarbiyyar da iyaye suka ba wa ɗa shine yake alamta wane irin abokai zai yi in ya fito. Tarbiyyar da iyaye suka ba wa ɗa Shine yake alamta a makarantar in an ce kaza, me zai ɗauka ya aiki da shi. Wani malami yana karantarwa, sai yake ba da misali cewa hatta a cikin manhaja ta Islamic studies da ake koyarwa a ƙasar nan, ana koyar da kafirci a cikin Islamic philosophy da ake koyarwa. Ice sai wata ɗaliba a gurin ta ce, "Malam, wallahi jiya na karanta irin wannan, sai da na tsorata na jifa da littafin." Kaga me ya ja wannan? Saboda tana da tarbiyya daga gida. Da ta ji abin da aka faɗa, hankalinta ya tashi, ta yi jifa da littafin. Kaga babu zancen ta yadda ma. To amma wanda ba a karantar da shi addini ba a gida, sai ya zaci wannan ne addinin. Gashi ma a department ɗin Islamic studies ake koya masa. To wannan yake nuna lalle a cikin tarbiyyar yaro, abin da ya fi komai muhimmanci su ne iyayensa. Shi isa Larabawa suke cewa almurabba ya kunu kalmurabbi, wanda aka raina yana zama ne fa kamar wanda ya raine shi. Shi isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi tarbiyya a gabaki ɗayan 'yan adam, sai ya zama babu wanda ya kai sahabbansa da shi ya yi musu tarbiyya a gabaki ɗayan 'yan adam. Ina jin an gane, in an cika aka cire annabawa da manzanni. To haka abin yake, ko a unguwarku ka tsaya ka nutsu ka kalla, za ka ga wanda ya fi kowa tarbiyya a unguwar, za ka tarar 'ya'yansa, mutan gidansa sun fi kowa tarbiyya. Ba na cewa babu jarraba irin wadda aka yi wa Annabi Nuhu. Ya yi iyayensa amma ya fanɗare, amma za ka ga duniya ta shaida fanɗarewa wannan ɗanye. Wanda ko bai da tarbiyya, ɗan yana yi za a ce a ba mamaki, ai ɗan wane ne. Saboda mutum alwaladu sinu abihi, shi ɗa kwafin ubansa ne. To wannan muhimmancin na uwa da uba a cikin yin tarbiyya shine yasa lallai sai an tanadi uban da zai tarbiyya, sai an tanadi uwar da za ta yi tarbiyya. Saboda mara tarbiyya mara tarbiyya, wala yalidu illa fajiran kaffara. Mara tarbiyya mara tarbiyya yake haifa. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya gabata, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce wa rajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa Imamul Khattabi yana cewa wa ri'ayatur rajuli, kula rainan mutum namiji, ahlahu, dangane da iyalinsa, ice siyasatuhu li amrihim wa isalihim huquqahum, ice shine gudanar da shugabantarsu da zai yi zuwa ga alkhairi da kuma sauke nauyinsu da Allah ya ɗora musu. Muna sane da cewa kuwa duk namiji mafi girman nauyi da Allah ya ɗora masa na iyalinsa shine kula da addininsu. Kula da addininsu kuma shine tarbiyyar da muke tattaunawa a kanta a yanzu, shine mafi girman abu da zai musu. Shi isa ana rawaitowa cewa ɗaya daga cikin bayin Allah ya zo rasuwa, ya tara ‘ya'yansa, ya ce da su, kun ganni ban bar muku komai ba, duk abin da Allah ya bani na ƙarar da shi ne a cikin yi muku tarbiyya. Na ƙarar da shi ne a cikin yi muku tarbiyya, wannan kuma shi ne mafi girman kayan gado da zan ban muku. Idan ka kalli jiya da yau da abin da yake faruwa a hagunka da damanka, za ka tarar da yawa wanda suka mutu suka bar wa ‘ya'yansu dukiya, amma babu tarbiyya, yaran suka lalata dukiyar, suka lalata kansu. Da yawa kuma wanda suka mutu ba su bar wa ‘ya'yan komai ba, amma sun musu tarbiyya, ‘ya'yan suka gina kansu, suka samar da dukiya, suka gina waninsu. Wannan yake nuna ma tarbiyya ita ce abin da zai musu jagoranci wato ainihin a rayuwarsu, ba a tara musu dukiya ba. Wannan ne yasa Tunda lallai namiji shine miji a gida, shine tushe na tarbiyya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin abin da Imamu Ibn Majah da Imamu Tirmidhi yayi ruwaya ta hanyar, suka yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa: "Idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu." To wannan shine abin taken laccan mu, tirran gini tirran zane, tarbiyyar yara daga tushe. Daga sanda ya zo neman aure za a fara magana tarbiyyar 'ya'yan da za a haifa. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo muku wanda kuka yadda da ilimin addininsa, kuka yadda da tarbiyyarsa, yana neman auren ‘yarku, to fa zawwijuhu, ku aura masa. Wannan hadisin da yawa mutane suna fahimtarsa a karkace, musamman mata, sai su je su dawo su ce, "Malam, an ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, to gashi mun ba wa wani aure, malami ne, amma ga irin rashin mutuncin da yake yi." To ba a fahimci hadisin ba ne. Annabi ba ta yi idza atakum man tardawna dinahu fazawwijuhu ba, ba haka Annabi ya ce ba. Ta yi idza atakum man tardawna dinahu, sai ce wa khuluquhu fazawwijuhu. Saboda in ka kalli cikin al'umma zaka samu a cikinsu akwai masu ilimin addini amma ba su da tarbiyya. Akwai ɗaya daga cikin magabata, ina karanta tarjamarsa, ba sai na ambaci sunansa ba, malamai suke cewa, malaman hadisi suka ce siƙatun saduƙun, siƙa ne mai gaskiya da in ya kawo hadisi ba a tantama a kai, ana karɓa. Amma sai aka ce la yubali bi nafsihi wa huwa daniyul khuluqi, amma bai damu da tarbiyyar kansa ba, mutum ne mai mummunar ɗabi'a. Gani ga ilimi amma kuma akwai rashin tarbiyya. To Annabi bai ce muku mai ilimi kaɗai ba, sai ya ce kuma mai tarbiyya. Kamar yadda kuma za ka ga wani mutum mai tarbiyya ne amma kuma baya da ilimi. Shi wancan mai ilimi babu tarbiyya zai ringa yin rashin mutuncinsa da gangan. Shi kuma wannan mai tarbiyya babu ilimi zai ringa hauka da rashin mutunci, bai ma san hauka yayi ba saboda jahili ne. Yayi abin da fusata Allah ne, yana tunanin kusancin Allah hakan yake jawo masa. To sai Annabi ya ce idan mai ilimin addini mai tarbiyya ya zo neman aure ku bashi. Saboda me? Saboda in aka bashi aure, nauyi aka ɗora masa na tarbiyyar 'ya'ya. Tarbiyyar 'ya'yan nan kuma mun karanta a baya shine rainansu akan abin da Allah yake so da kawar da su daga abin da Allah baya so. To babu wanda zai iya yin wannan sai mai wannan siffofin guda biyu: ga ilimin addini, ga kuma tarbiyya mai kyau. Shine zai iya wannan aikin. Sai Annabi ya wata magana, sai ice illa taf'alu, idan kuka ki aikata haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, za a samu fitina a ban ƙasa, za kuma a samu fasadi mai girma. Me ake nufi da wannan maganar? A Sheikh Al-Mubarak Furi a cikin littafinsa Tuhfatul Ahwazi ya ce abin da ake nufi da wannan magana shine za a samu fitintunu masu yawa. Wa zalika li'annakum illam tuzawwijuha illa min zimalin. Fitintunun kwa za su faru ne saboda idan kuka ƙi aurar da 'ya'yanku sai ga masu dukiya, aujahin, ko kuma maɗaukaka, wasu mutane manya a cikin al'umma, ya buƙa aktharu nisa'ukum bila azwaj, yawancin mataye 'ya'yanku za su zauna ba su da aure. Saboda da Allah kam, wai masu kuɗin su nawa ne ne? Matan da suke jiran aure kuma su nawa ne? Su nawa? Masu kuɗi ba su da yawa. Yanzu a unguwar da kake da mata 300 da suke neman miji, Za ka tarar babu mai kuɗi mutum 30 a unguwar. To an ce ba za a aurar ba sai mai kuɗi. To an masu 300 nan, ɗauki ma mutum 30 ɗin nan, ɗauki cewa ma kowa ya auri huɗu, 120. To 180 ina za su? Ina sauran 180 ɗin? Sai manya a cikin al'umma, mai mulki kaza, sanata kaza, su nawa ne masu mulkin? Ya ce to za a wayi gari matanku ba su da miji, sannan yawancin mazajenku su zama ba su da mata, tunda ba su da kuɗi, an hana su aure. To tambayi kanka, ga tarin mata suna buƙatar miji, sha'awa tana damunsu, ga tarin maza suna buƙatar mata, babu, sha'awa tana damunsu, suna yawo a gari, sai me ya faru? Sai fasadi, sai fasadi. Sai ya ce sai zina ta faru a cikin al'umma, sai abun kunya ya ringa afkawa iyayen waɗannan mata ɗin, ta je ta yi cikin shege, mutuncinsu ya zubu, ya zuba. Ice sai kishi ya ringa motsawa, baban wance wane yawa yarsa ciki, kishinsa ya motsa, sai ya afkamar, bai yadda ba, sai rigingimu, sai kaza, sai kaza. Shi isa Imamu Sindi a cikin hashiya ta a Sunan Ibn Majah ice sai ai ta kashe-kashe. Saboda me? Saboda zina ta yaɗa cikin al'umma. Wanda aka yi zina da ya ko ƙanwa ko ya zai ƙi yadda, za a yi ta rigingimu, za a ringa haifar ‘ya'ya shegu. Yawancin wa'annan da kuke ganin su fa maɓarnata, ba su damu su kashe mutum ba, ba su kaza ba, in ka bincika za ka tarar babu iyayensu, ko kuma akwai iyayen jahilai ne, ba su yi musu tarbiyya. To Annabi ya ce matuƙar za a yi haka, to fitina za ta faru. Daga cikin fitintunin da za ta faru, kashe-kashe zai yi yawa a cikin al'umma, zai yi yawa a cikin al'umma. Saboda me? Saboda zina za ta yi yawa, zinan kuma za ta zama tsani ne zuwa ga taɓa mutuncin iyaye ko waliyan ita wadda aka yi zinar da ita. Taɓa musu mutunci kuma zai haifar da fitina wadda ta ka iya bayuwa a kashe-kashe, ko kuma a haifi 'ya'yan shegu da ba sa girmama rayukan mutane, su dinga afka musu da wato ainihin kisa. Wato wannan maganar ta Imamu Sindi a wannan zamanin da muke rayuwa za ka iya buga misali da ita. Kwanan nan wani labari ya ɓulla ko a unguwar Ɗanbare, wani ɗan cana ya kashe wata musulma, Bahaushiya ko Bafulatana, 'yar garin Kano, ya kashe ta. Idan ka kalli abin gaba ɗayansa daga labarin har ƙarshe, za ka tarar ba wani abu ba ne illa kawai saɓa wannan hadisin akai. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Malamai suka ce fasadun arid din na a ciki akwai kisa. To ta ya za ka iya alakanta wannan da saɓa wannan hadisin? Lokacin da wannan ɗan canan ya zo wajen wannan baiwar Allah neman ta, da sun yana zuwa sun ɗauko wannan hadisin sun ajiye a gabansu. Idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo, to shi arne ne, wanda kuka yadda da tarbiyyarsa ya zo, to bai da ita. Ana ɗora shi a sikelin wannan hadisin sai ya ce a'a, ka yi gaba. To da tuni ba ma su yi alaƙa mai tsaho ba da har ta kai ga ya ga cewa ta yaudare shi ya je ya kashe ta. Ga fitina, fitina me ya jawo wannan? Saɓawa hadisin manzon Allah, yawan zinace-zinace, lalacewar tarbiyyar yara. Ta wace fuska? Ta yanda, jazakumullahu khairan, ta yanda wannan namijin da ya zo neman aure aka hana shi aure, ko kuma wanda ya zo neman aure Ba ana kallon ilimin addininsa ne ko tarbiyya ba, ana kallon kuɗinsa, matsayinsa, familin da ya fito daga ciki, wanda shine yanzu rayuwar da muke. To ba a damuwa da tarbiyyarsa. Za a bashi ne in yana da kuɗi, saboda za a bashi ne in shi wane ne, za a bashi ne in ɗan familin su wane ne. To sai ya zamana ya haifi 'ya'ya, shi ma bai da tarbiyya, ballantana ya yi wa 'ya'yan tarbiyya. An zo ana magana, aka ce wani sanata a garin nan wanda bai daɗe ba da faɗuwa da yin sanatancin, aka ce ‘yarsa ta yi cikin shege. Da ya zo yake mata faɗa, abin da ya ce mata, ki kiyaye kanki, ko me za ki karki ƙara zuwan min da ciki gidana. Allah ya sa mun fahimci me yake nufi. Bai damu da zinar da za ta yi ba, amma kar ta yi abin da zai taɓa masa siyasarsa. Kaga wannan tsabar rashin tarbiyya ne ya jawo wannan abu. To ya je an ba shi aure kawai saboda yana da tarbiyya. Daga cikin fitintinin da za su faru shine za a kawar da matasa daga karatun addini, daga malaman addini, a mayar da su neman shuhura da neman kuɗi. Shi isa yanzu za a ga kowane matashi ƙoƙarinsa wai ya zama celebrity, ƙoƙarinsa ya yi kuɗi. Shi isa za a ga fayi ya haukata su. Ka ji wani ya ce wallahi in ta fashe sai ya sai bila. Na ce saboda ta siyarwa ce, ko an gaya ma ta siyarwa ce. Si ta yin wasu maganganu saboda an nuna musu kuɗi su ne daraja. Ta wace fuska? Ya lura cewa idan ka ga wata mace kyakkyawa a gari, ba wanda yake aurenta sai mai kuɗi. To shi kuma a insaniya ta ɗan adam, kowa yana so a mutunta shi, a darajta shi, a kimanta shi. In ya zo yin aure, i zaɓi matar da ike so ya nuna kuma a bashi. To sai aka nuna mar sai da kuɗi, to zai yi watsi da duk abin da tarbiyya ne, yanzu ba shine a gabansa ba, kuɗin zai nemi. Sai idan kai wani ne, to ba zai damu ba, duk rashin tarbiyya zai yi don ya zama wani. Sai gaba ɗaya kaga matasa sun tashi daga kan koyarwar addini, sun koma babu abin da yake gabansu sai neman kuɗi. Neman kuɗin kuma ta hanyar halak ko haram ba su damu ba. Yanzu magana wannan fayi kaza kaza da suke yi, duk bayanin da malamai suke yi musu na cewa abun fa ya saba wa musulunci, musamman wanda kake sa kuɗinka, akwai garari a ciki, akwai riba a ciki, akwai kaza kaza, ko kula malaman ma suna yi ma, ina ruwansu da su? Saboda su kawai su dai su samu kuɗi. Menene ya jawo kuma ƙin aiki da wannan hadisi ɗin? Haifar ‘ya'ya marasa tarbiyya, saboda ana bawa ba a bawa da aure gwargwadon tarbiyyarka ta addini da kuma wato ainihin iliminka na addini. Sannan kuma matasan tunda sun lura da wannan, ba su damu su zama masu tarbiyya ba, sai suka damu su tara kuɗin ko su zama wasu. Barin ƙara buga mana misali. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, ba a baka aure sai idan kana da addini kuma kana da tarbiyya mai kyau. Wannan ya sa musulmin lokacin gaba ɗaya suka yi cincirindo wajen su zama mutanen kirki. Ina jin an gane. Muna sane da cewa wata baiwar Allah ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, Annabi, na baka kaina ka aura. Ya kalle ta sama zuwa ƙar'i gaba taimar ba, ya sunkui da kai. Dan idan ya ce ba na son ki, to ita da aure har abada wallahi. Sai sunkui da kai. Ashe da mai buƙata. Ya ce, ya Rasulallah, in ba a so ina so. Annabi ya ce sai ka kawo sadaki. Sadakin kaza babu, kaza babu, kaza babu, har aka tafi zoben bakin ƙarfe, zoben bakin ƙarfe babu, wanda ake yawo a lokuna ana siyarwa da yara 50 100 babu. Can Annabi ya ce, ka haddace wani abu na Ƙur'ani? Kaga idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Ka haddace wani abu na Ƙur'ani? Ya ce eh. Ice koya mata, shine sadakin. Aka ɗaura aure. Kaga wannan yana nuna ma ba dukiya aka ke kalla ba zamaninsa sallallahu alaihi wasallam.
Tarbiyyarka ake kallo sai a baka aure. Shi isa al'ummar lokacin suka gyaru, shi isa suka ringa haifar 'ya'ya waɗanda suke wato ainihin masu tarbiyya, saboda masu haihuwar suna da tarbiyya, sai su ma suka ba da tarbiyya, saboda almurabbi yakunu almurabbi, almurabba yakunu kalmurabbi. A dai wannan tanadin na kula da tarbiyyar yara, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kalli ɓangaren maza, sai ice da su sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, annabi ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Annabi ya ce limaliha, ko dai saboda dukiyarta, wali hasabiha, ko kuma saboda 'yar dangi ce, ice wali jamaliha, ko kuma saboda kyanta, kyakkyawa ce. Annabi ya ce walidiniha, kuma ana auren mace dan addininta. Ana abun guda huɗu shi maza suke kallo su yi aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya Rasulullahi, me shawararka? Sai annabi ya ce, fadhfar bi zati dini taribat yadaka. Ka yi ƙoƙari ka auri wadda take ma'abociyar addini ne, hannunka sai ya yi turɓaya, bi ma'ana hannunka sai ya yi albarka, bi ma'ana sai ka ci riba. Me a nan wajen ma kaga annabi sai ya ce a auri mace mai addini, saboda mace mai addini ita ce macen da take da tarbiyya. Macen da take da addini da tarbiyya kuma ita ce za ta iya rainon 'ya'ya masu addini da tarbiyya. Daga cikin ribar da za ka ci shine ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya. Idan kuwa ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a hadisi, ya ce idan ɗan adam ya mutu, idan ɗan adam ya mutu ya bar duniya, mutum ya mutu, in qata amaluhu, sai aikinsa ya tsinke. Ka kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam da fasahar zance, ba cewa yayi ya qifu amaluhu ba, ba cewa yayi aikinsa zai tsaya ba. Ka san in tsayawa za a iya ya ci gaba, sai ce datsewa za a yi, zai datse. Sai ya ce in banda ta hanya guda uku. A ciki sai ya ce waladun salih yad'u lahu, ɗa nagari da zai ringa yamar addu'a. To waye zai baka ɗa nagari? Mata ta gari. Shi sa annabi ya ce fadfar bi zati dini taribat yadaka, sai hannunka ta yi albarka. Ma'abociyar addini ita ce za ta yi haƙuri da kai lokacin da aka shigo wani rintsi, da albarkatu da amfaninnuka da yawa da zaka samu wanda ba su da alaƙa da tattaunawanmu. Abinda mu muka damu da shi tarbiyyar yara, tirran gini tirran zane, tarbiyyar yara daga tushe. Wa'annan hadisan guda biyu su ne tubalan ginin tarbiyyar 'ya'ya. Matuƙar aka rusa su, to babu abin da zai ginu. Shine lokacin da za a yi aure, lallai auren ya zama wannan wanda za a ba auren mai addini ne, mai tarbiyya ta gari. Lallai matar da za a aura ta zama mai addini ce, mai tarbiyya ta gari. Waɗannan idan suka haɗu, to su ne za su ringa ƙyanƙyasar 'ya'ya masu tarbiyya da za su fito cikin al'umma su nuna tarbiyya, su yaɗa tarbiyya. Idan al'ummar ta mutu, gobanta ya zama mai tarbiyya. Amma idan ya zamana ana kallon dukiya da matsayi, ana kallon kaza ne a bayar da aure, to zai zama ana bawa marasa tarbiyya, marasa ilimin addini Ana ba marasa tarbiyya aure, marasa ilimin addini aure. Ana auro mata ne saboda kyansu, saboda matsayin danginsu, saboda an mutu an ban musu kuɗi, to za a ringa auro mata marasa tarbiyya. Shikenan sai a gina wani gida, gidan namijin da matar marasa tarbiyya, to za su yi ta haifo muku 'ya'ya marasa tarbiyya. Shikenan sai a wayi gari wa'annan 'ya'yan suna watsa rashin tarbiyya a cikin al'umma, sai goban al'ummar sai ya zama al'umma ce mara tarbiyya. A dunkule kenan, abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.